KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Kwamishinan Ayyuka na Jihar Kebbi, Honorable Engineer Abdullahi Umar Faruk Muslim, tare da Famanan Sakatare da sauran daraktoci na Ma'aikatar Ayyuka ta Jihar Kebbi, sun kai ziyara a babbar hanyar nan mai tsawon kilomita 87 a yau 17 ga watan 1 shekara ta 2025, wadda ta ƙunshi Koko Mahuta Dabai zuwa Zuru, da gwamnatin jihar Kebbi ta bayar da umarnin sabunta hanyar a ƙarƙashin mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ganin irin wahalar da al'ummar yankin Zuru ke fama da ita sakamakon rashin ingantattar hanya. Honorable Engineer Abdullahi Umar Faruk Muslim ya yaba wa kamfanonin da ke yin aikin wannan hanyar, ganin yadda suke aiki tuƙuru kuma a bisa inganci. Bisani ya kuma miƙa saƙon godiyarsa ga al'ummar yankin Koko Mahuta Dabai zuwa Zuru, ganin yadda suka bayar da goyon baya tare da haɗin kai.
Yau ranar Juma'a kuma 16 ga watan Januwari, mun zo ziyarar aiki kamar yadda muka saba kullum. Duk lokacin da aka samu babban aiki irin wannan, akan ɗauki lokaci-lokaci, aƙalla dai cikin wata a samu an tafi so ɗaya. To yau da ni kwamishina da permanent secretary da kuma babban injiniya, darakta na civil engineer, duk mun zo domin mu ga yadda yanayin aikin ke gudana. Alhamdulillah, yadda muka gani tun daga Koko har Mahuta har nan Dabai, aiki na gudana yadda ya kamata kuma cikin tsanaki kamar yadda aka tsara. Kowa ya sani wannan lokaci gwamna ne a gare mu mai son ya ga komai an yi shi ingantacce. To kuma mu ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mu tabbatar da cewa an yi aiki ingantacce kuma kamar yadda an ka tsara. Kuma insha Allahu Rabbi muna tare da shi ɗan kwangilan ZBCC a nan wurin da duka su sauran ma da JNIC da kuma Habib Nigeria Engineering Limited, sun tabbatar mana cewa za su ƙara ayyuka kamar yadda aka tsara cikin lokaci. To muna alfahari da haka nan, kuma mu kanmu ma'aikatanmu suna nan na injiniyoyinmu na Ministry of Works tare da 'yan kwangila, suna tabbatar da cewa ana aiki ka'in da na'in, sannan kuma cikin tsanaki da za a tabbatar da cewa kuɗin da an ka kashe an samu su a jimma ma'aikata ba. To saboda haka muna kira gare su a rage gudu, duk da yake an samu hanya, amma dai a rage gudu har a ƙara hanyar. Dama don su ake yi. Sannan kuma insha Allahu za a yi aiki mai kyau amma wadatacce kamar yadda an ka tsara. To su ba da haɗin kai na duk inda sun ga ma'aikata, to a ɗan rage gudu. Usually a in har hanyar ta matse ƙwarai, akan ɗan ba da sakin layi haka na hanya inda za su bi. To muna son su ba da haɗin kai, su tabbatar da cewa dai sun ba ma'aikata dama su yi aiki ba tare da jin tsoron haɗari ba.
Inspection visit to the road construction, Dabai Koko Road construction awarded by the state government. So far, how do you see the recent development?
Thank you very much. Today, as part of our routine site visits, which we do take occasionally on our major construction projects, today we are here at this Koko Mahuta Dabai road project, which is being handled by three contractors. And honestly, all the three contractors are doing well, and we are very confident that we'll meet up the Target construction period, 18 dry months, and the quality of work also is as per the specifications. In Kebbi we have a governor who is very conscious of quality of job execution. And our boys, our engineers who are together with the contractors throughout the construction period are ensuring that that has been met. And as you can see, we are at this Dabai Junction, which is being handled by ZBCC. And we are very happy with what we see is as per the design. And we have gotten information from the GM, Engineer Musa, that inshallah they will meet up with the time period. And that's all what a client would want to hear from a contractor. To hear the commitment and also to see it on the ground that the words are being met by actions. So I'm assuring the people of Kebbi State and in fact Nigerians that this federal owned road which the government of Kebbi State is constructing will be constructed according to the specifications at the time specified.
Mun kuma samu zantawa da injiniya ɗaya daga cikin kamfanonin da suke aikin wannan hanyar.
Alhaji Musa Hussein.
Alhaji Musa Hussaini, shin wani tabbaci ne zaka ba gwamnatin jiha da kuma jama'ar wannan yanki da ke son cin moriyar wannan hanya na ganin cewa kun gudanar da aiki mai inganci kuma kun kammala aikin a cikin lokacin da aka shata muku?
Assalamu alaikum. Kamar da Honorable Commissioner ya faɗi cewa yadda ya zo cin ana aiki, ya ji daɗin yadda ake aikin nan. Insha Allah kuma za mu ta yadda aikin ga bisa ga yadda aka ba da shi da ingancin shi da kuma cikin lokaci, za mu yi ƙoƙari mu kare shi bisa ga period ɗin da aka ɗauka mana, Allah ya.
Wa naku ɓangare, kamar kilomita nawa ne aka ba ku?
Kilomita 25 ne daga nan da zuwa kilomita 25 da muka tsaya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.